Abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa bayan tafiyar matasa da kuma tafiyar CPM Credible People's Movement, tsohon gwamna kuma tsohon sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ce dole ne masu kishin ƙasa da tunanin iri ɗaya su haɗa kai domin ƙwato ƙasar nan daga hannun kuraye.
Al'umma su yi yunƙuri su hango duk wanda suka san yana da wata gogewa, yana da wata ƙwarewa, yana da wata iyawa da kuma adalci da gaskiyar da zai jagoranci mutane bisa adalci. Mu yi yunƙuri mu tallata su, a ba su dama su zo su gabatar da abin da suke yi.
Duk da umarnin kotu da ya rushe shugabancin KANSIEC tare da dakatar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kano, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta umarci hukumar zaɓe KANSIEC da ta ci gaba da shirye-shirye domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin kamar yadda aka tsara, domin dai ba za ta sake bari a yi wasan kura da haƙƙin al'ummar jihar Kano ba.
Muna son mu gaya mutanen jihar Kano wannan hukunci bai shafe mu ba kuma ba zai tsaye da mu ba. Mun ji kuma mun amince, babu abin da ya mana zafi. Kada 'yan sanda su zo mana, 'yan sa kai ɗinmu su zo su ba mu tsaron akwatuna.
Za a ce abin kunya a ce dan majalisar jiha wai ya fito yana cewa ba zai biyayya da dokar da ya ba. To wannan abu ne wanda yake nuna wa mutane, al'umma, cewa nan gaba majalisa za ta zo ta yi doka kuma al'ummar gari su ma ba su biyayya da wannan dokar ba.
In dai kaga mun kaucewa hukuncin kotu, mun tabbatar zai cutar da al'umma ne. Amma mu Kano, ko mahaukaci ya san NNPP ce, ba ma wai dan adawa ba. Saboda haka ba wata akwatin an basu ku bare mazaɓa bare karamar hukuma da za su ci zaɓe.
Duk da ɗumamar yanayi na ra'ayoyi masu cin karo da juna a zauren majalisar, wasu ƙungiyoyin sa kai da na kishin al'umma sun nemi hukumar kula da alƙalai ta Najeriya ta ɗauki matakin ladabtarwa akan alƙalan da suke yin hukunce-hukunce da ya saba da muradin jama'ar jihar Kano.
Wannan abin da ya shafe su ne, su je su yi, amma maganar da muke cewa bayan wancan kotun akwai wata kotun, akwai wata kotun.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Da alama dai zazzaga ko kuma garan bawul ga kunshin majalisar zartarwa ta gwamnatin tarayya ya fara a yau Laraba, biyu bayan wasu matakai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗauka na rushe wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin tarayya tare da ƙirƙirar wata sabuwar ma'aikatar. Cikin wani hukunci da majalisar zartarwa ta amince da shi, gwamnatin ta rushe ma'aikatar da ke kula da yankin Niger Delta da kuma ma'aikatar kula da ci gaban harkokin wasanni ta ƙasa. A madadin su, gwamnati ta amince da ƙirƙiro sabuwar ma'aikata da za ta kula da lamarin hukumomin ci gaban yankuna, irin su hukumar kula da ci gaban yankin Niger Delta da hukumar kula da ci gaban yankin Arewa maso gabas da hukumar kula da ci gaban yankin Arewa maso yamma, sai ko hukumar da ke kula da ci gaban yankin kudu maso yammacin wannan ƙasa. Hukumar kula da harkokin wasanni ta ƙasa za ta zama mai ɗaukar nauyin alhakin kula da aikace-aikacen da ma'aikatar wasanni ke yi a baya. Hakanan majalisar zartarwa ta amince da dunkule wasu ma'aikatu biyu waje guda, wato ma'aikatar kula da yawon buɗe ido da kuma ma'aikatar kula da al'adu da bunƙasa tattalin arziki. Wannan mataki dai ya janyo taɓa ƙasa ga wasu ministoci biyar da aka taho da su a kunshin majalisar zartarwar, da suka hada da barista Uju Ken-Ohanenye ta ma'aikatar kula da harkokin mata da kuma Lela Adejoh ma'aikatar kula da harkokin yawon buɗe ido, sai Farfesa Tahir Mamman daga ma'aikatar kula da harkokin ilimi da Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo wanda ya zama ƙaramin minista a ma'aikatar kula da harkokin gidaje da bunƙasa birane. Sai ko Dr. Jamila Bio Ibrahim ma'aikatar kula da harkokin ci gaban matasa. Tuni dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa waɗansu daga cikin sunayen waɗanda za su maye guraben waɗannan ministoci, wanda duk wannan motsi dai ana yin sa ne ta fuskar mulki domin auna ƙoƙarin naɗaɗɗu da canja musu matsuguni idan an ga ba sa taɓuka abin a zo a gani, wanda a gefe guda ita kanta gwamnatin kacokan 'yan hamayya wani irin kallo suke mata cewar ita ma ba ta taɓuka abin kirki, sai ma rashin tausayinta da ya bayyana ƙarara tare da ɗaukar matakan da suka jefa rayuwar jama'a cikin ukuba.
Ko da ɓangarori na 'yan kishin ƙasa, kama daga rukunin matasa zuwa matsakaitan dattijai, idan ba a manta ba, an fara samun masu kishin makomar yaranmu masu tasowa da suke shirye-shirye domin ganin ƙasar nan ta dawo kan saiti ta hanyar zaɓo shugabanni na gari a kowane mataki. A yau ma sai ga sabon labari da ya bayyana daga ƙungiyar nan League of Northern Democrats, wacce ke ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan Kano, tsohon ministan ilimi, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, suna faɗin cewa su ma daga cikin manyan ƙudurori ko manufofin tafiyarsu akwai tabbatar da ganin cewa Najeriya ta azurta da shugabanni na gari. Cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya yi da sashen Hausa na Rediyo Faransa RFI, ya ce dole sai masu kishin ƙasa da tunani iri ɗaya sun haɗa ƙarfinsu waje guda sannan za a cimma wannan nasara.
Babban ƙudurinmu shine a samar da shugabanci na gari, shugabanci bisa adalci a kowane mataki, tun daga mazaɓa har zuwa kan shugaban ƙasa. Wannan shine babban burinmu, shine babban hadafinmu, domin muna tunanin idan ka samu shugabanni adalai masu gaskiya, insha Allahu kashi 70 zuwa 80 na matsalolinmu za su kawo insha Allah. Ɗaya daga cikin matsalolin da suke haifar mana da ci baya shine rashin kyakkyawan shugabanci da kuma shugabanci na adalci da nagarta. Ba mu ce mun fi kowa iya ba, amma mun yarda cewa a arewa da kuma ƙasar nan gabaki ɗaya muna da nagartattun mutane, muna da gogaggun mutane waɗanda idan aka ba su dama, ba wai lallai suna cikin wata jam'iyya ba ne, a duk inda suke za mu zaburar da al'umma tun daga kan mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa ƙasa gabaki ɗaya. Al'umma su yi yunƙuri su hango duk wanda suka san yana da wata gogewa, yana da wata ƙwarewa, yana da wata iyawa da kuma adalci da gaskiyar da zai jagoranci mutane bisa adalci. Mu yi yunƙuri mu tallata su, mu fito da su, a ba su dama su zo su gabatar da abin da suke yi. Ba mu ce mun rena wa duk wanda yake kai yanzu ko wanda suka yi a baya, amma dai tun da mun ga kullum cewa ake gara jiya, gara jiya, gara jiya, kuma a yadda ake tafiya an mai da siyasa ta zama ta kuɗi, ta zama ta ubangida, suna ɗora mutane shugabanci wanda ko sun iya ko ba su iya ba, ko sun dace ko ba su dace ba, ko suna da wata ƙwarewa ko babu, a zo duk yadda suka dama haka ake sha. So muke son mu zaburar da 'yan ƙasa daga arewa da yake mu ne muke da ƙuri'a mafi yawa, cewa su daina la'akari da ɗan abin da za a ba su ranar zaɓe, su daina la'akari da masu kuɗi ko masu mukami su dinga dasa mana mutanen da ba su ne suka cancanta ba. To wannan shine abin da muke burin yi, kuma za mu nemi haɗin kan duk wanda yake son ya ba da wannan gudunmuwa.
Excellency Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, jagoran gamayyar 'yan demokuraɗiyyar Arewacin Najeriya, League of Northern Democrats. Ko a baya-bayan nan an ji tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo yana kokawa kan yadda a kullum ake kyankyashe ƙananan yara masu tasowa kuma su ta gararan ba akan tituna ba tare da zuwa makaranta ba. Wadda kuma wannan matsala ta fi aga a arewa, da ya ce hakan wata babbar barazana ce da za ta iya kyankyashe mana sabuwar Boko Haram a nan gaba. Da alama wannan lamari ya fara shiga kwakwalen masu ruwa da tsaki, musamman a ɗakin doka, domin dai ko a muhawarar baya-bayan nan da majalisar dattijai ta yi bayan karɓar rahoton kwamitin kula da harkokin ilimi kenan tun daga tushe, wakilai da dama sun gamsu cewa lallai ƙasar ba ta tafiya a daidai ta fuskar ilimi, domin da yawa yawan su sun samu gata da kulawa lokacin da suka nemi nasu ilimin, amma a yanzu sun lura cewa riƙon sakainar kashi ake masa. Ko da a tsokacin wakilin Jigawa ta Arewa maso yamma a wannan zaure, Distinguished Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure, ya ce wannan matsalar fa kan ɗaki ce, dole sai an taru.
We have been talking about the issues of out of school children since the MDG goals, goal number 2.
Distinguished ya ce mun daɗe muna magana akan batun yaran da ba sa zuwa makaranta, kuma ni a gani na ko da a ƙudurin cimma muradan ƙarni na MDG da ake ta maganar ilimi mai nagarta da kuma samar da daidaito tsakanin jinsi, waɗannan abubuwa biyu suna cikin muhimman batutuwan da ya kamata a ce wannan rahoto ya kunsa kuma ya kawo mafita a kansu. Manyan ƙudurori da ke jagorantar muradan ƙarni na Millennium Development Goals guda uku ne: daidaiton adalci, Sai inganci da kuma sauƙaƙa hanyoyin samar da damammaki. Waɗannan ɓangarori uku su ne idan an yi tsari mai kyau a kansu za a warware matsalar yara da ba sa zuwa makaranta. Kawai magana ce ta manufar kallon matsalar tun daga tushe, kuma idan har ba mu gano dalilai da suka janyo rashin shigar yaran makaranta ba, ba za mu iya maganin matsalar ba. A wancan lokaci alhakin gwamnati game da ilimi shine samar da littattafan karatu da rubutu da kayan aiki da malamai masu inganci, a wasu lokutan ma har da ƙawata makarantun ta hanyar gine-gine don samar da yanayi mai kyau a tsarin koyo da koyarwa. Amma a yau ka je makarantun firamare da sakandare ka gani, za ka ga cewa kawai ta gina ne bata shiga ba daga ƙudurin shugabanni, kuma babu yadda za a yi hakan ya ja hankalin yaranmu masu tasowa har su ji suna sha'awar shiga makarantun. A saboda haka ina ganin wannan rahoto ya kamata ya haɗo dukkanin ɓangarori da suke da alaƙa da wannan matsala domin taimakawa samun cikakkiyar fahimtar lamarin. Abu na biyu kuma shine rashin haɗin kan aiki tare tsakanin gwamnatoci tarayya zuwa jihohi, shi ma hakan babban ƙalubale ne, domin idan har kana son maganin matsalar ilimi dole ne a ɗebo ta da faɗi ta fuskar sauke nauye-nauye da ke kan dukkanin gwamnatoci. Duk wani ɓangare na Najeriya ya kyautu ya zama mai ruwa da tsaki. A saboda haka ɗaya daga cikin ɓangarori masu muhimmanci a wannan al'amari har da batun haɗin kai tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki, amma kuma duk da haka na jinjina wa ƙoƙarin wannan kwamiti, kuma za mu ci gaba da bayar da shawarwari akan yadda za mu gudu tare mu tsira tare.
A specific report that will deal with the issues that I highlighted. Thank you, sir.
Distinguished Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure kenan, wakilin Arewa maso yammacin jihar Jigawa a Majalisar Dattijan Najeriya. To wannan kenan. Da hakan ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano, wadda a kwanakin nan ana iya cewa an samu ɗumamar yanayi, hususan a game da zaɓen ƙananan hukumomi da kotu ta ce a dakata bayan ta rushe shugabancin hukumar kenan ƙarƙashin jagorancin Farfesa Sani Lawal Malumfashi da wasu mutane biyar. Kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabata, hukumar ta KANSIEC ta ce daman ta san wannan rana za ta zo kuma ta shirya mata. Sai kuma yau muka wayi gari da labarin matakin da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ɗauka na umartar hukumar zaɓen da ta ci gaba da gudanar da shirye-shirye domin tunkarar wannan zaɓe na ƙananan hukumomi. Honorable Lawan Hussaini shine shugaban masu rinjaye na majalisar, ya yi wa manema labarai ƙarin haske kan dalilin ɗaukar wannan mataki.
Domin mun tanaji, mun san za su yi haka mutanen jam'iyyar APC a jihar Kano da ita jam'iyyar APC a Najeriya. Kullum ƙoƙarinta shine ruguza demokradiyyar nan ta Najeriya. Siyo demokradiyyar gabaki ɗayan ta sartse, su haifarwa da ƙasar abin da yake mara kyau, su haifarwa da ƙasar ɗa mara ido. Wannan hukunci da suka yi aka sakar mana yau a jihar Kano, dama mun tanaji za su yi mana wannan. Don haka tunan mu ma kafin yin wannan, tunda mun jijji su, mun tafi gaban kotu mai hurumi, babbar kotu a jihar Kano a ƙarƙashin Justice Ma'aji. Mun kai ƙarar jam'iyya 13 a ciki har da ita jam'iyyar APC, cewar duk wani yunƙuri muka roƙi kotu da su dakatar da duk wani yunƙuri na kawo wa wannan zaɓe da za mu gudanar na ƙananan hukumomi tarnaƙi, kotu ta hana. Kada wani daga wata jam'iyya ko wani mutum ya zo ya kawo abin da yake ba shi kenan ba don ya tsai da mu daga gudanar zaɓe wanda dokar ƙasa ta tanaji a yi shi. Kuma babbar kotun Allah ya isa ta Najeriya, Supreme Court, ta ce lallai kowace jiha ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi kafin ƙarshen wannan wata na watan 10. To mun san za su yi mana wannan, don haka muna da wannan hukunci na kotu. Kuma wannan kotu da ta ba da wannan hukunci ba gaba take da wannan kotu ta Justice Ma'aji da ta riga ta ba mu iko, ta ba mu kariya daga wannan sharri da hari da su jam'iyyar APC suke ƙoƙarin kawo mana don hana mana gudanar da abun da dokar ƙasa ta ba mu iko. Muna son mu gaya mutanen jihar Kano wannan hukunci bai shafe mu ba kuma ba zai tsaye da mu ba. A cikin hukuncin da suka yi, ita kotun har da zancen cewar ta hana 'yan sanda da su shigo su ba mu kariya, ta hana civil defense da sauran jami'an tsaro. To mun ji kuma mun amince, babu abin da ya mana zafi, kada 'yan sanda su zo mana. Muna kira ga 'yan jam'iyyar mu, 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya da mutanen jihar Kano masu kishi, 'yan sa kai ɗin mu su zo su ba mu tsaron akwatuna. Za mu gudanar da zaɓe babu gudu babu ja da ba. Ikon Allah ne kawai zai hana mu gudanar da zaɓe. Za mu yi zaɓe kuma dama APC ita ma bata ma shiga ba saboda tsoro da suke ji, ba su da kowa, ba mai zaɓen su.
Honorable Lawan Hussaini kenan, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano. Sai dai kuma fitar wannan matsaya ta majalisar ta tunzura wasu daga cikin mambobinta daga tsagin hamayya, wadda cikinsu muka ji Honorable Labaran Abdallah Madari a matsayin shugaban marasa rinjaye yana yin tur da Allah wadai da wannan ɗanyen mataki na yi wa doka karan tsaye.
Wannan dokar da kotu ta yi hukunci a kanta, dokar nan an yi ta ne a shekara ta 2001, kuma na ji daɗi alhamdulillah shi Lawan Usaini Dala yana ɗan majalisa a lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamna. Su suka yi wannan dokar, kuma da suka yi wannan dokar kuma cikin dokar section 4B ta magana a take cewa duk wanda ya shafi wata jam'iyya ko wani ɗan jam'iyya da ake kiransa partisan bai kamata a bashi mukamin riƙe wannan chairman ko member na wannan commission ba. Kuma section 14(1) shi ya wannan magana cewa sakataren commission ɗin nan sai wanda ya kai ga level 14 ko kuma wanda yake matsayin wanda ake cewa equivalent. Ba na manta lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje an samu irin wannan, aka naɗa mutum da bai kai wannan ba. Majalisar dokokin jihar Kano ita ta kira da aka zo aka canja wannan mutum. Amma abun kaico, abun Allah wadai, a ce wai yan majalisa ne za su fito suna cewa wai ba za su biyayya da dokar da kai ba. Kai kai doka, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa mata hannu, aka zo aka yi zaɓe, Malam Ibrahim Shekarau ya zaɓe da wannan doka, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya zaɓe da wannan doka, shi ma Rabi'u Musa Kwankwaso ya zaɓe da wannan doka. Amma a za a ce abun kunya a ce ɗan majalisar jiha wai ya fito yana cewa ba zai biyayya da dokar da ya ba. To wannan abu ne wanda yake nuna wa mutane al'umma cewa nan gaba majalisa za ta zo ta yi doka kuma al'ummar gari su ma su ba su biyayya da wannan dokar ba. Saboda bayan da za a ce majalisar dokoki mu 40 wakilan al'ummar jihar Kano mun zauna a wannan zaure mun yi doka, kuma dokar nan ta fito karara, ita ta yi magana abin da kotu ta yi amfani da ita ce bisa wannan abu da aka samu wayannan mutane yan jam'iyyar NNPP ne da katin zaɓen su da komai da aka tabbatar cewa su yan jam'iyya ne, bai kamata a ce su za su jagoranci zaɓe ba. Aka zo aka kotu ta yanke hukunci ce abu wancan umarni na section 4B da majalisa ta yi da section 14(1) da ta yi, kuma a ce dan majalisa ne yake fito yake cewa wannan. Jama'a mun ina kira gare ku, ya kamata al'ummar jihar Kano ku fara sanin ma wa za ku zaɓa yanzu zauren majalisa domin kare muku yancin. Kuma da yake cewa baya buƙatar jami'an tsaro, ai wannan abun kunya ne. Ai bayan da ka zo ka ce wai za ka yi zaɓe baka buƙatar a wanzu, ka nuna ma duniya cewa ƙararra cewa kai ba zaɓen ma za ka yi ba, rubuta za ka yi. Da haka wannan abun Allah wadai ne.
Honorable Labaran Abdallah Madari kenan, jagoran masu hamayya a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Tunda yake an zargi majalisar da ɗaurewa ƙarya gindi wajen bayar da damar karya umarnin kotu. Shin hakan ba zai janyo mata zubewar mutunci a idon jama'a ba? Wannan ita ce tambayar da na miƙa wa wakilin Madobi a wannan zaure, wato Honorable Suleiman Muktar Madobi.
In ka duba ta tsarinmu na Kwankwasiya, public interest da bature yake cewa, ma'ana maslaha ta al'umma, ba ta mutum ɗaya ba, ba ta wasu group na 'yan mutane ba, mu ita muke sawa a gaba. Ko kotunan kuma duk hukunce-hukunce da aka yarda su yanke, an yarda su yanke ne akan maslahar al'umma da zamantakewarsu. Saboda haka tunda haka abubuwa suka koma, kaga dole kai ma ka riga neman dabaru, tunda harka kotu ta zama dabaru, ba wani abu straight forward. Ka nemi lauyoyi kai ma su sama maka mafita game da abubuwan da ake yi waɗanda za su cutar da al'ummarka, ka kuma kaucewa abin da wasu suke yi wanda suna yi ne don a cuci al'ummar. Amma me aibin a yi zaɓe? Zaɓen nan gashi nan gwamnatocin jihohi na APC suna yi, Kaduna sun yi kwanan nan, hatta guraren da PDP take irin su Zangon Kataf ɗin nan, irin su ina ne, duk sun je sun bi sun cinye, wanda su ba ma an san ba ma APC ce a Kaduna ba, PDP ce. Amma mu Kano ko mahaukaci ya san NNPP ce, ba ma wai dan adawa ba. Saboda haka ba wata akwatin an basu ku bare maza ba bare karamar hukuma da za su ci zaɓe. Saboda haka wannan abubuwan da haka suna faruwa, mu daidai muke da su, saboda 'yan siyasa ne, su ma 'yan siyasa ne. Mun san ba za su bar mu zauna lafiya ba, kuma da ba mu shirya hakan ba, dan mun san da suwa muke adawa. So ba abin da zai taba harkar zaɓen mu da izinin Allah subhanahu wataala. Yadda aka yi hukunci wanda muke ganin cewar ana yi ne dan a bawa zamantakewar mu ta jihar Kano matsala, ba kuma wannan karan aka fara ba. Akan harkar sarki an yi, akan harkar zaɓe an yi, kuma su ba su da wata dogara madogara dama sai kotu. Sun sani in sun zo ƙasa cikin al'umma, cikin talakawa, ba su da wani abu da za su iya samu na sympathy ko kuma wani abu, tunda sun yi mulkin nan an gani ba tsinci ribar komai ba. Hope ɗin su kenan su tafi kotu ko kuma su yi amfani da wasu waɗanda za su tayar da hankali. Saboda haka muna so al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu, kuma in dai kaga mun kaucewa hukuncin kotu, mun tabbatar zai cutar da al'umma ne.
Ko da kuwa zai cutar da al'umma, Honorable, ba kamata ya a ce kun ɗaukaka ƙara ba idan ba ku gamsu da hukuncin ba, maimakon yin watsi da shi?
To ai dama ba watsi muka yi da shi kawai ba. Yaran ku ne na 'yan jarida cewa mun yi watsi da hukuncin kotu. Amma mu a gurinmu abin da muka yi shine nema wa al'umma mafita muka yi. Tunda doka ce ta mutum yake zama ya tsara ya faɗa abin da zai faɗa, to kai ma a matsayinka na mutum kuma ga lauyoyi suna zama su faɗi in aka shiga kwana kaza to ta guri ake biyo kaza ake biyowa. Su suke ba da mafita a tsarin. Ba sunan shi mun yi watsi da hukuncin kotu ba, sunansa shine mun girmama hukuncin kotu, za mu ɗaukaka ƙara kuma za mu yi amfani da doka iri kaza iri kaza iri kaza. Tunda ka san da kotu da majalisa ɗan juma ne da ɗan jimmai, kowa yana da tasirinsa kuma kowa yana da hurumi a cikin constitution.
Honorable Suleiman Muktar Madobi kenan, wakilin karamar hukumar Madobi a zauren majalisar dokokin jihar Kano.
To amma duk da haka ita dai jam'iyyar APC har yanzu tana cika da mamaki kan yadda mai dokar barci ke bigewa da gyangyaɗi, kamar yadda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Honorable Ahmad S. Aruwa ke shaidawa wakilinmu Aliyu Sufiyan ta wayar hannu.
Mu abin da muke magana, mun shigar da ƙara akan abin da ya shafi ingancin hukumar zaɓe. Ba maganar wai a jam'iyyu ko rashin jam'iyyu ba ne. Ingancin hukumar zaɓe, an kafa su ba akan doka ba, ba akan ƙa'ida ba, kuma kotu tana da dama ta saurari ƙararraki, ta kuma saurara. Shi alƙalin ba a fi shi hankali ba, ba a fi shi tunani ba, ba a fi shi a fasaha ba. Domin inda wannan dokar ko kuma wannan hukuncin ko kuma abin da suka karɓa ɗin da a ce doka ce, da shi alƙalin ma ba zai shari'a ba. Amma tunda ya yi shari'a kuma ya ba su hukunci kuma ya sanar, wani abin da ya shafe su ne, su je su yi. Amma maganar da muke cewa, bayan wancan kotun akwai wata kotun, akwai wata kotun, har mu je kotun koli za mu ci gaba da shari'a da su. Dan muna so ne mu gaya musu, wanda zai tsaya zaɓen ya sani, wanda za a shigar da shi zaɓen ya sani. Duk kalma suke yi cewa fa za su yi zaɓen nan ne isu isu, ba wasu jam'iyyu. Duk wancan jam'iyyun da kake jin ake ambatawa cewa wai za su shiga zaɓe, a mun san irin wannan zaɓen, Alaji. Ai manyan jam'iyyu da suke jiha ba su wuce jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP ba. Ya kamata a ce waɗannan jam'iyyun da su za a buga. Amma kana maganar wai za ka je ka kai kayan zaɓe, amma fara kai kayan zaɓe ƙananan hukumomi, muna da wannan labarin bata. Amma kar ka manta abin da alkali ya ce, jami'an tsaro kada su shiga cikin wannan zaɓe. Kana ita kanta wato hukumar zaɓe ta ƙasa kada ta taimaka, kada ta shiga. Da haka mu za mu bi umarnin kotu ne. Duk abin da suka yi za mu ci gaba da bibiyarsu daga nan har lokacin da za a yi duk abin da aka yi, kuma daga nan mu ci gaba da ƙara, mu ɗaukaka, mu ci gaba duk abin da za mu yi daga nan har kotun koli za mu tafi, har sai mun tabbatar an ba masu haƙƙi haƙƙinsu.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Kano. Domin tabbatar da matsayin hukumar ta KANSIEC na ci gaba da shirye-shirye domin gudanar da wannan zaɓe, shirin Baje Haja ya tattauna da Alhaji Lawan Badamasi, wato kwamishinan hukumar mai kula da harkokin yaɗa labarai da al'amuran majalisar dokoki, wanda ya zayyano tsare-tsaren da ke cikin jadawalinsu har zuwa ranar kaɗa ƙuri'a.
An kirawo 'yan siyasun nan baki ɗaya, an zauna har da APC har da sauran siyasun gaba ɗaya. An kira su gaba ɗaya, an zauna da su, an ba su littattafai, an ba su guideline, an ba su wannan activities na election, kuma su riga sun gani. A lokacin da za a zo a saki guideline, mun yi wannan taron kwana wajen 17 aka ba wannan. Sannan aka zo aka ce to gaba ɗaya sai a fara campaign, nan ma aka ba da kwana 56. Kwana 50 da duk jam'iyyun nan sun sani baki ɗayan su. Bayan an ba da kwana 56, sai aka zo aka ce to kowace jam'iyya kuma ta primary election, sannan kuma ta kirawo ta kawo invitation ta primary election zuwa ita hukumar zaɓe. Hukumar zaɓe ta tura dan a je a shaida. Bayan nan sai aka zo aka ce to tunda yanzu an yi campaign, an komai da komai, za a fidda kwana 16 na sai da form. Aka fara sai da form sunan kwana 16, wayanda suka saya sun saya. Bayan sun saya kwana 16, sai kuma aka zo aka ce to ga kawo form din bayan an cike. Kawo wannan ita ma kwana 16 aka ba ita ba. Bayan an ba da wannan kwanakin, wayanda suka cike suka yi primary election suka kawo. Daga nan kuma sai muka ce to ga kwana 12 kuma da submission na kawo form din. Fama faman an kawo su shi ma kwana 12. Idan da gyara, idan da koma dai menene, in jam'iyyar ka ta tabbatar da kai cewa kai dan takara ne, zaka kawo wato wannan form ɗin nan, mun gani muna so daga jam'iyyar ka. Ita kuma daga jam'iyyar ka, ko jam'iyya ta saya ko kai ka saya, ko ma dai daga ina ka samu kuɗin dai ka zo da kuɗin ka cewa zaka zo ka sai form, shikenan kuma sai wannan gida ya sayan ma idan ya ga wato daga jam'iyya yake, domin jam'iyyar suna kawo list na yan takarkarin su. Kaga duk wannan shaida ce cewar ana tafiya yadda aka tsara. To daga nan bayan sun zo an karɓa, an ba su rasiti, an cike, an ce su je banki su biya. To daga nan kuma sai aka ba da kwana 6. Tsakanin wannan kafin kwana 6, wannan hukuma ta yi zagaye na sanar ma 'yan sanda da su kansu jami'an tsaro wuri-wuri na cewa ga halin da muke ciki, mu ba su guideline ko mu ba su jadawali. Duk operatives nan babu wanda mu kai musu ziyara ba kuma ba su shawara kuma ce ga jadawalin zaɓe an fitar da shi domin a gudanar da wannan harka. To bayan an gama wannan, sai aka ba da wato kwana 6 nan a verification. Sannan wayannan jami'an tsaro da lissafa maka su ma mambobi ne a cikin kwamitin. Kowanne ya kawo takardarsa daga jam'iyyarsa, zai fara nuna wa chairman, chairman kuma izagaya da ita kowa da kowa ya gani. Akalla 'yan kwamitin nan mun kai wajen mu 27, kuma a haka.
Aka yi kwana 6 cif, babu Asabar babu Ladi, makare ana tantancewa. To haka aka yi. Daga nan kuma sai aka zo kwana ɗaya zan 14 ga watan Oktoba, release of qualified candidate. Su wannan jama'ar da aka tantance suka yi aka same su yadda suke na kowane jam'iyya, su kuma aka tabbatar da su cewar ga su mun fitar da candidate sun wanda suke wato yan takarkaru wanda suke ba su da wata lam'a, ba su da wata matsala. Har aka zo aka kawo kayayyaki, akwai kashi biyu, akwai sensitive material, akwai non sensitive material. To tuni tuni kayayyakin nan amma an kai su ƙananan hukumomi baki ɗaya. Wayannan An gama rarraba su baki ɗaya.
Yanzu haka duk an gama rarraba.
Wayannan mutanen wato 'yan jam'iyyu wadda ba su zo ba, ba su kawo ba, ba zan ambatance APC ita kaɗai ba, akwai wadda ba su kawo ba kuma sun zo mun musu irin wannan bayanin cewar akwai abubuwan da ba ku yi ba, ba ku yi ba, ba ku yi ba, suka yadda suka koma. List ɗin ma ba mu karɓa ba domin mun san suna ba su ka'ida.
Alhaji Lawan Badamasi kenan, kwamishina mai kula da yaɗa labarai da harkokin majalisar dokoki na hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu leƙa gidan siyasar mataimakin shugaban majalisar dattijan Najeriya, sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya, wanda Adamu Abdullahi Karkasara ya shigo da wani tsokaci a game da alakar sanatan da wasu jama'arsa na karamar hukumar Kabo, wadda a yanzu suke shanshana tsarin Kwankwasiya.
Hakika akwai abin mamaki ƙwarai da gaske ga abin da na ji waɗannan mutanen guda biyu 'yan karamar hukumar Kabo wai suka je gaban Kwankwaso saboda rashin ta ido, wanda Mamuda ajin nan da Sanata Barau Jibrin bai maka gatan da ya maka ba, Allah ne ya san a wace duniya kake yanzu. Domin faganniya ta rayuwa ba wani mukami da ake rikewa babu takarda wacce ta danganci sakandare ko takardar sakandare baka da ita. Sanata Barau Jibrin ya yi maka gata saboda ƙauna, ya yi maka gata aka sama maka takardar sakandare school, ka zo ka zama vice chairman, daga vice chairman ka zo ka zama chairman na tsotsayi, daga chairman na tsotsayi ka gama Murtala Sule Garo ya maka gata aka baka SA a gwamnatin Ganduje. Wai ku kuke da baki wai ku je gaban Madugu Kwankwasiyar da duk na cikin ta ma bari suke ta kiɗime, kowa gudu yake yana barin ta saboda babu karuwa, babu jin kai, babu tausayin waɗanda suka kafa Kwankwasiyar ma. Wai sai na ji wannan shi ma Sunusi Rodan, tsohon vice chairman na karamar hukumar Kabo, dan Allah dan Annabi wai kai kake da bakin magana wanda idan aka koma tarihi fa kaban nan fa daga garin Naija kuka zo har yanzu a 'yan uwanka akwai garawa. Banda Sanata Barau Jibrin ya bankara kai ma yayi maka gata, mutanen ka bakin yadda suka yi da kai saboda bagware ne kai, baka da cikakken asali a karamar hukumar Kabo. Wai kai kake da baki wai kake gaya Kwankwaso cewa an dasa muku karangiya. To da Allah ina jira ka zo ka gaya wa duniya aiki ɗaya tak duk faɗin karamar hukumar Kabo wanda al'ummar Kabo suke amfana, wanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai karamar hukumar Kabo, ko shi ko Abba, saɓanin irin ayyukan da mai girma Sanata Barau Jibrin ya kai su cikin Kaba kata kata mutanen Kaba suke mura. Kai kake da bakin magana mutanen da inda a ce sanatan bai muku gata ba da yanzu ba ku zo inda za ku je ba. Wai kake magana wai karangiya karangiya, akwai karangiya ma irin ku. To muna zira ido muna sauraro mu gani, dan Allah dan Annabi tunda kun koma Kwankwasiya talauci ya matsa nan da wata 3, dan Allah ku zama Dangote.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Sauraro, duka-duka iya abinda ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.